Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. أقام سوما karanta سورة يوسف عليه السلام. Ita wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka sauka, tana da aya 111. Tana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Kamar yadda aka saba karatun haruffan nan da suke yankakku a cikin Alqur'ani, babban fassarar su dai na farko shine Allah a'lamu muradihi bi zalik, shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan irin haruffa. Amma tun daga zamanin sahabbai akan samu waɗansu kan yi magana a kansu, kamar shi alif lam ra ɗin nan, in ka ce alif lam ra ka ce haymim ka ce nun, to sai ya zama sunan ar-rahman kenan. Alif lam ra haymim nun, to shi kenan ya zama ar-rahman. Kuma in ka dubi alifin ya zama ishara ne ga sunan Allah Allahu da kaɗaituwarsa, masomin sunan Allah kenan. Lam kuma ƙarshen sunan Jibrilu, ra kuma farkon sunan Rasulullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan idan ka ce menene yasa ainihin Jibrilu ba ɗauko farkon sunansa, kullum kuma haka ake yi, ba a ce alif lam mim, ba a ce alif jim mim ko alif jim ra, duk ba a faɗi, sai a ce alif lam ra, farkon sunan Jibrilu da jim ne. Wato shi Jibrilu aiki yake yi tsakanin fadan Allah da fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai ya fi manzon Allah kusa da Allah ne ba, a'a shi ma'aikacin wannan fadar ne. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin lisanin arabiyyin mubin. Shi wannan alqur'ani saukarwa ne daga Allah Ubangiji, kuma Jibril ne ke saukowa da shi ya kawo shi ya sa a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah kuma ya isar da shi zuwa duniya da larabci. To in ka fita wannan sura da take faɗin haka, suratul shu'ara, daga farkon ka shiga sura suratul namli, sai a ce maka wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan alqur'ani lalle ne kana karɓansa ne gaba da gaba daga Allah Ubangiji mai yawan hikima mai yawan ilimi. Ka an ajiye shi abu duka ya koma inda yake. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, an ajiye Jibrilu kenan, manzo Allah yana karɓan abu daga Allah mubasharatan. Alif lam ra, Allah alam muradi bi zalika. Tilka ayatul kitabi al-mubin. Wannan ayoyi ne na wannan littafi mai yin bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa nazzalna kitaba tibyanan likulli shay'in. Shi wannan littafi ne wanda ya ƙunshi komai da komai da bayanin komai da komai kuma da larabci.
Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Ayoyin wannan Qur'ani ne mai yin bayanin nan. Idan Alqur'ani ya gama bayanin sa tibyanan li kulli shay'in, mai yin bayanin komai komai, to wurin mutane ba za su iya fahimta ba sai su mai da abin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi aikinsa ne inda duk ba a fahimta ba. Alqur'ani da larabci ya zo bayani cikakke, amma akwai wurin da ya fi ƙarfin fahimtar ɗan adam, sai dai annabi Muhammad da kansa, shi mutumin fadan Allah ba. To sai a komo wajensa a ce masa kai ne Allah ya ce mana wa anzalna ilayka dhikra litubayyana ma nuzila ilayhim, nan ya gagare mu sai kai. To shi kuma tashi yayi bayani, yayi bayani, yayi bayanin sa. Idan yayi bayanin sa, nan ma wani abu sai ya gagari mutanen da ba malamai ba. Dole sai an koma ga malamai arrasikhuna fil ilmi a cikin maganar manzon Allah din ba. To nan kuma su kuma sai su shiga yin bayani abin da ya gagari sauran mutane. To in sun yi bayani, wannan bayanin inda malamai za su yi bayani shine ake samun ijtihadi a wurin. A ce Maliku ya ce kaza, amma Shafi'i ga abin da yake, Abu Hanifa ya ce kaza, amma Ahmadu Hanbal da ya zo daga bayan bayansa ga abin da yake. To nan da ake samun ijtihadi na malamai ya shigo. To ijtihadin malamai in ya shigo ɗin nan, to duk wanda ka bi nasa ka yi daidai, don Allah bai ɗora ka bi na wani dole ba. Wanda aka ce ka bi na wani dole shine Annabi Muhammadu shi kadai. Amma abin ya dawo hannun malamai ya shigar da ijtihadi saboda ihtimalat ko saboda abubuwa wanda suke kawowa irin saɓanin fahimta, abubuwa guda 12 suna nan. To in ɗaya ya faru fahimtar ta saba, wani malamin da ka bi cikin fahimtar, in dai ba fahimtar ta da da'irar Ahlus sunna ba ne, to sai a karɓa maka. Amma in ta da da'irar Ahlus sunna, to malamai za su ce to wannan dai ittifaqin malamai maganar da ya faɗi ba ta cikin addini, duk malamai sun faɗi haka. To sai a jefar masa maganar sa tunda malamai sun ki, domin su ainihin manzon Allah ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kaman annabawan bani Isra'ila suke. Kuma ya ce ummati ala dalalatin, al'ummata, al'umman malamai, malaman al'ummata ba ta haɗuwa akan bata. To duk inda suka haɗu nan, to sai ya zama ijma'ul ummati ya zama kamar nassi. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Za ka bi dariƙa? Kana jin Hausa ko? Ba ka jin Hausa? To za ka iya haɗawa da sauri haka kwanan nan ka karɓi Islam gaba ɗaya, yanzu kuma za ka sake karɓar ba wuya ko? To za ka iya ko? To in mutum ya karɓa ba zai bari ba, ko ba zai haɗa da wani ɗariƙa, ɗariƙai suna da yawa.
Sheikh says that there are conditions. The first one is that if you take it, you are not going to abandon it and neglect it. Right? And also you are not going to combine it with another tariqah. There are a number of them. But if you take this one, there is no more.
Sannan kuma ba za a je ziyaran waliyai ba, akwai waliyai wanda ake ziyarar su, amma ba sa cikin ɗariƙa Tijjaniya ba za a ziyarce su ba.
There are many saintly servants of God, but they are not going to be visited except only if they are actually Tijanians.
Domin kamar bara, dan babban mutum baya bara.
Begging. You cannot beg if actually you have somebody to provide you with.
Sannan ko mutum zai girmama iyayensa ko da ba sa sallah zai girmama su.
And you are going to actually take your own parents to their realm, even if they are not Muslims, but you are going to honor them.
Sai dai
As far as the worldly things are concerned.
Sai dai inda mutum zai saba musu in sun ce ya bar addinin, mutum zai saba iyayensa.
Where you are going to disobey them is where they actually command you to disobey God. You are going to disobey them here.
Kulawa da sallah da yin ta cikin mutane in ka samu mutane.
And also you are going to actually observe the congregational prayer. You make sure that you perform it in congregation, if you find a congregation.
Kuma jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a mutane.
Also, the wazifa and you are going to perform them also in congregation, so far as there are some people whom you are going to perform with.
Kuma ba za ka sha taba ba.
And also smoking is prohibited.
In za ka iya, za ka iya ko?
Can you perform this?
To na baka ɗariƙar Shehu Tijjani.
So he has given you the Tariqah of Tijani.
Sai ka
Say I accepted.
Alhamdulillah. Za a nuna maka wanda suke wannan aikin kuma ka yi, domin shi wannan aikin da ka karɓa yau ba dole ba ne, ba irin wancan ba ne. Wancan dole ne akan kowane mutum, amma wannan mutum wanda ya sa kansa kuma za a koya maka zai amfane ka da yawa.
You are going to be taught how to perform the praising. But this one was not initially Incumbent upon you. But now, so far as you have taken it, it has become compulsory. Right?
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Wannan littafi mai yin bayani ɗin nan, inna mu ne in ji Allah, wato Allah in yana ce mu ko yana ce nahanu, yana nufin azama, girmansa, wato girmansa ne, ba wai yana da wasu mala'iku suna taimaka masa ne ko wasu, a'a, shi kadai yake komai subhanahu wata'ala. Amma in ya kawo cewa inna ko nahanu, to yana nufin girmansa, kamar yadda mai girman da kai kar ka kama na wasa nan, kar ka mana wasa, shi kadai ne amma sai kar ka mana wasa. To inna mu inna anzalna qur'anan arabiyyan, mun muka saukar da wannan alqur'ani in ji Allah, arabiyyan, qur'ani ne na larabci, qur'ani sunan qur'anin kenan, amma ishtiqaqin sa daga karatu ne, abun karantawa. To amma in an ce qur'an a duk duniya yanzu abin da aka sani littafin da Muhammadu ya zo da shi daga Allah shine ake kira. In an sa al-Qur'an to ya shigar da duk qur'anin gaba ɗaya izu 60. In an ce qur'anun ko qur'anan ko qur'anin, wani abu daga cikin alqur'ani. Saboda haka waɗannan ayoyin da muke karanta wani abu ne daga cikin wannan alqur'ani, amma shi alqur'ani duk gaba ki ɗayansa mun saukar da shi ne da harshen larabci. Inna anzalnahu, mun saukar da shi qur'anan, alqur'ani ne arabiyyan da harshen larabci, la'allakum ta'qilun, saboda ku fahimta. Harshen larabci shine fiyayyen harshe a cikin dukkan harsunan duniya. Babu harshen da yake da yalwa da fasaha da balaga da iya isar da manufa kamar harshen larabci. Kuma saboda mafificin harshe ne, shi yasa aka fiyayyen littafi wannan harshen zuwa ga annabin da ya fi dukkan annabawa, wanda ya fi dukkan halitta, a garin da ya fi dukkan garuruka, Makka kenan, kamun a koma Madina. Kuma ya fara sauka a cikin watan da ya fi watanni in ba watan Maulidi ba, shine watan Ramadana. Ko da yake nan ma sun haɗu, don da aka saukar da Qur'ani a cikin watan Ramadana bai zo hannun annabi ba sallallahu alaihi wasallama, sai da aka yi wata 6 yana jiran sai watan Rabiul Awwal din ya zo tukuna ya zo ya shiga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan alqur'ani shine fiyayyen littafin da ya zo cikin fiyayyen luga a wurin fiyayyen annabi a fiyayyen garuruka guda biyu a cikin fiyayyen shine alqur'ani. Qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluna, domin shi wanda aka saukar masa qur'ani balarabe ne. Al'ummar da zai fara yin aiki da ita ta taimaka masa kamun alqur'ani ya shiga duk duniya, domin shi Allah ya aike shi ne ba zuwa larabawa ba. Wa arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. An aike shi zuwa ga duk duniya gaba kiɗa. To su ne za su ɗauki wannan aikan nasa su isa wa ƙabilun duniya gaba ɗaya. Saboda haka kowace ƙabila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da khalifofinsa wanda suka ji larabcin Qur'aninsa, wanda suka ji larabcin hadisinsa, wanda suka ji larabcin ayyukan addininsa, suna isarwa ƙabilunsu da kamar yadda yanzu muke isar da shi da idan kuma an sake tambaya wasu Fulani sun tambaya su ma a isar musu. Kowace kabila ta isar wa kabilunta. Annabi ya riga ya koyar da shi da larabci, Laraba sun ɗauka sun isar wa sauran kabilu, don kada su Laraba su ce ai ba a saukar da Qur'anin da harshen mu ba, shi yasa ba mu iya shi ba. Saukar da Qur'ani da harshen larabci, shi Qur'ani maganan Allah ne. Maganan Allah azali ne, abadi ne shi Allah. Maganan Allah sifan Allah ne. A matsayin alƙur'ani na sifan Allah, to ba don zai zo ya aiki da mu ne ba, to babu sauti, ba harafi, ba takdimi, ba tasiri cikin maganar Allah. Wato ba harafi, ba sauti, ba gaba da baya cikin maganar Allah. Amma da yake mu za a yi wa aikin, to sai aka ba shi dama ya yi sauti, ya yi harafi, ya zama larabci don mu samu daman fahimtarsa. A karatunmu da muka wuce ne da Allah zai turo mala'iku za su zo wajen Annabi Ibrahim sai suka zama samari, za su je wajen Annabi Nuhu suka zama samari. To saboda a samu daman yin magana da su a fahimce su, da sun zo a mala'ikan can ne to fahimtar za ta yi wahalar. Saboda haka ne shi Qur'anin da an kawo shi a cikin sifa ta azaliya din, babu sauti, ba harafi, ba takdimi, ba takhiri, ba lahani, ba li'irabi, to ba zai amfani Mu wanda zai yi aiki ba, saboda haka aka yi shi daidai aiki. Shi Allah baya magana da sauti, baya magana da harafi, baya magana da takdimi takhiri, ko maganarsa ba da kunne ake ji ba. Ko kai mai ji na yanzu zaka gaskata ni. Yanzu idan kashi ya yi maka yawa a cikinka zai cuce ka, wa yake gaya maka? Allah ne. Da Hausa yake gaya maka ko da Larabci? A kunnenka zai faɗa? Idan fitsari ya yi yawa a cikinka zai cuce ka, wa yake gaya maka tashi ka je ka zubar? Allah ne. Da wani baki ke gaya maka? Da wani sauti? Da wani harafi? Wani kunne yake raɗa maka? Idan abincinka ya ƙare cikin cikinka, wani ciwo ya same ka sunansa yunwa, wani likita ne yake gaya maka ciwo ya kama ka? Allah. Wa kuma zaka je ka nemi magani iri kaza iri ka zuba, ko shinkafa ko tuwo ko sakwara ko wani abu da maganin wannan ciwon kenan. Idan ruwan da yake yawo tare da jini a cikin jikinka ya ƙare, bakinka ya bushe, wa yake gaya maka irin wannan ciwon da ya kama ka sunansa kishirwa? Amma lalle ka je ka nemi wani sabon ruwa ka sake zubawa, ka samu ka maganin wannan ciwon, wa yake gaya maka? Allah. Da wani baki, da wani harafi, da wani sauti, da kunne yake gaya maka? To haka maganan Allah take, ta fi ƙarfin kunsa ta cikin harafi da sauti da takdimi ta, sai dai larurar waɗanda za a gayawa. To larurar mu da za a gaya mana ne ya zama Alƙur'ani ya ɗauko haruffa, ya ɗauko sauti, ya ɗauko larabci, maganan Allah ne. Saboda haka ne wani wurin ma sai kaga Allah subhanahu wata'ala kaman annabi ya tambaye shi ne buƙata. In annabi ya tambaye shi buƙatar mu gaba ɗaya da mu da shi duk gaba ɗaya, ya ce ka je ka rubuta application. Dama haka yi, in ka je wajen ka saba da minista yana son ka ko gwamna yana son ka, ka je kai masa kuka da daddare ca ka rubuta application ka miƙa a office. To misali da aka yi haka, manzo Allah sai ce ya Ubangiji na, menene application? Misali nake bugawa, astaghfirullah. Me application? A duk abin da kake rubuto ka miƙa. Ha Ubangiji, ai in har komai ma sai dai kai ne zaka bi, ni ba. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Yace to ka ji ni, in kana neman babbar addu'a wadda ba kamanta, ga yadda zaka ce, ga yadda zaka rubuta mini. Sai ya rubuta da kansa ya miƙa wa annabi, ya ce to gashi yadda za ka karanta kenan. Abinda duk Allah ya baiwa manyan bayinsa shiryayyu, su annabawan nan, babban abin da ya ba su shine shiriya. Wa hadaynahu mu ila siratin mustaqim. To babban buƙatar kowane bawan Allah na farko kenan, ya zama ya shiryu ila siratin mustaqim. To ana wa yake ba da wani? Allah. To ya za a roƙe sai ya shirya wa manzon Allah yadda zai ce, ka fara ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce arrahmanir rahim, ka ce maliki yawmiddin, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shikenan sai ka zo ka karanta Fatiha, maganan Allah ne, amma Allah baya roƙon shiriya. Ko Allah yana roƙon shiriya? Allah yana roƙon ihdinas siratal mustaqim? A'a, yayi magana ne da harshen manzon Allah, amma maganar sa ce. Allah zai ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, ko Allah zai ce wani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai ne muke bauta, kai muke neman taimako? A'a, ya koyar wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, don ba abin da manzon Allah ya sani sai abin da Allah ya sanar da shi. To sai ya fara sanar da shi wannan wanda ya zama kullun da shi muke sallah. Maganan Allah ne, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ya shirya mana da za mu roƙe shi. Haka Qur'ani yake yawanci. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluna. Mun saukar da shi da larabci don saboda hankalinku ya kama.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Nahnu in ji Allah ne naqussu alayka, nake baka labari, labarin kissoshi, wato bibiyan labaran da suka wuce shi na kiransa kissa.
Nahnu naqussu alayka, mu ne muke kissanta maka ahsanal qasasi, kissoshi waɗanda suka fi dukkan kissoshi, wato kissoshi cikin Alqur'ani sun fi dukkan, domin babu taraddudun, babu kaulani, babu wakila, babu a ikhtilafun, magana guda ɗaya ce, yadda abin ya faru haka yake. In wanda ya wuce ne yadda aka waɗannan haka yake, in wanda ake ciki ne haka yake, in wanda zai zo gaba ne daga nan har zuwa bayan lahira haka haka take, ba canji. Saboda min ladun hakimin alim, magana daga Allah ne mai hikima, masanin komai da komai, kulliyat da juz'iyat. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, fiyayyun kissoshi. Dalilin saukan wannan ayoyi akwai riwayoyi da dama. Waɗansu riwayoyin sun ce abin da ake kiran ƙas, mai ƙasas, wato mai ba mutane bayani, labarai, mai ba da labarai, kamar yanzu yadda ake cewa a yi majalisi ɗin nan, mai ba da labarai, to ana kira mai wannan ƙas, mai yin ƙasas, mai ba da labarai. To sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ka ba mu labarai mana, ka ba mu labarai mana. Sai Allah ya ce, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, ni ne zan ba su labari, in baka labarin da zaka ba su, fiyayyen labari wanda yake na gaskiya, babu tare, babu shakka a ciki. Zalikal kitabu la raiba fi. Kuma wata ran da manzon Allah ya shiru, sai sahabbai suka ce, manzon Allah, ba kai mana hadisi ba, kai mana zance mana. Sai Allah ya ce, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan. Ai Allah ya riga ya sauka muku da zance kam Qur'ani kama da juna. Na naqussu alayka ahsanal qasasi, dalili na farko kenan. Dalili na biyu, Yahudawa sun haɗa baki da mushrikan Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina. Sun ƙulla zumuntan zaman lafiya garin Yahudawa, amma ba sa son Annabi ko kaɗan. Musamman da aka yi yaƙin Badar, suka ga kafirai an kashe 70, an ɗaure 70, to sai suka ji tsoro, suka ce wata mutumin nan fa ga yadda yake ƴan uwansa, wata fa sai mu, ya kamata mu shirya sosai, mu zauna cikin shiri. To sai suka ta da kafiran Makka. To a cikin wannan zumunta kafiran suka ce, ku je ku tambaye shi. Tun lokacin ma yana Makkan ne tukunna, kafiran suna zuwa suna gangane, ce ku tambaye shi, domin wannan sura ta Makka ce, ku tambaye manzon Allah, ku tambaye Muhammadu, menene yin zaman Bani Isra'ila a Misra, alhali ba ƙasar su bace, su mutanen Falastin ne da Babila. Kuma in ya gaya muku, ku ce menene labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa da babansa. To shikenan, da aka faɗi wannan sai aka saukar da wannan sura take ɗauke da aya 111, amma aya 101 duka akan kissoshin Yusuf ɗin ne da ƴan uwansa, in ba wannan shimfiɗar da aka yi aya ɗaya ba. Na naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran, saboda saukar da wannan alqur'ani muke gaya maka labarai ya wanda babu kamar su a cikin dukkan labaran duniya. Domin kowane malami ya ba da labari ya rubuta labarin da yake bayarwa wanda Allah ne ya yi masa fatahin wannan abin da ya rubutan, ko kuma wani ne ya bashi labari, wani tsoho ya rubuta, to bayan ya rubuta sai Allah sake buɗa masa wani ilimi wanda ya haye wannan, sai ya sake rubuta wani abun da ya haye wannan, kaga labarin sai ya saba, shine ko shi ya rubuta. Ko ku wancan labarin da ya karɓa wurin wani tsoho, sai a samu wani tsoho wanda wancan tsohon da ya rubuta labarinsa ya fi wannan sanin labarin rubuta, kaga labarin sai ya saba. Sai ka ji a wani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani akan labari ɗaya. Amma banda Qur'ani, magana guda ɗaya tak ta gaskiya. Zalika kitabu la raiba fi. Za ta musulunta, to ta yi haka. Tana jin Hausa? Ta ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ta faɗa translation na wannan larabci, ta ce ta tabbata, ta yarda. Tana ji ku? To sai kun shi ku kenan.
Abinda kika faɗa tun da yarki har bakin kin tabbata kin yarda Allah shi kaɗai ne, shine yayi sama, yayi ƙasa, yayi komi, yayi kowa, shine mai mallakan komi da komi, shi kaɗai. Kuma kin je kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke yi. Kika ce kuma kin tabbata kin yarda Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah, manzon Allah ne. Yanda Allah ya halicci kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, domin an tabbata kowace mace in ta yi ciki ba mijinta ne ke kera mata jinjirinta ba, ba shi ke sa rai din ba, Allah ne ke kera wannan jinjirin ya sa masa rai ya fito da shi, duk miji bai sani ba. Saboda haka yadda Allah yake kera ko cikin uwarsa ya sa masa rai, ba uba ne yake yi ba, haka Allah ya kera wannan babban jinjiri a cikin Maryam, ya sa masa rai ya fito da shi. Amma Allah ubangijin kowa ne, ba uban kowa ba ne, kamar yadda Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa'u da uba ba uwa, yayi mu da uwa da uba, kai Isa da uwa babu uba. Kin ce kin tabbata kin yarda da wannan, ka yarda, ka yarda? To shi ke yau kin zama musulma, duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki, duk abin da musulmi ba sa yi ba za ki yi ba. Akwai sallah biyar kullum, za ki je ki wanka ki so sallah, kuma kullum za ki nuna miki da za ki alwala ki yi sallah. Kuma ba a cin naman alade, ba a shan giya a cikin musulunci. Kullum sallah biyar, Allah ba ki dukiya ki yi zakka, kuma za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Ki niyyar mu ƙarasa wannan azumi tare da ke, Allah ba ki dukiya da lafiya ki je haji. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wa mata, ana kiran jinin jinin haila, yawanci yakan zo kowane wata. To in wannan jini ya zo sai ki bar sallah, ki bar azumi, ki bar kwanciya da mijinki, sai ran da jinin idan ya yanke sai ki koma irin wankan nan na yau, sannan ki koma cikin sallah, ki koma cikin azumi. Ana biyan azumi a lissafa a biya, amma ba a biyan sallah. Menene sunan ki na da? Sunanta na da?
Binta.
Binta?
Na'am.
Sunan musulmi ne da. To shi kenan Fatima binta Rasulullah. Shi kenan sunan ki Fatima. A bata atamfa.
Wai tana so ta canza.
To ta canza duk wanda take so. Eh?
Halimatu Sa'adiya.
Halimatu Sa'adiya, sun tsoho kenan. Halimatu Sa'adiya. Eh, kakar Fatima kenan. Sai wata ita wata zo. Kuma wannan din. Kuma ta tamfa. Wani bawan Allah ne ke kawo wannan atamfofi da kyallaye fararen nan muna ba mutane, Allah ya saka masa da alheri. To ita ma ta ce la ilaha illallah. Ma naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an. Muna gaya maka labarai gaskiya ya Rasulullah. Saboda haka labaran Alqur'ani ba sa kama da na kowane littafi, ko da hadisi, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi littafin hadisi zaka ji a ce wannan sahihi, wannan hasani, wannan da'ifi, wannan maudu'i, amma babu haka cikin Alqur'ani. Duk abin da tabbatacce ne daga Allah zuwa annabi zuwa gare ba canji, kuma gaskiya ne. Bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta, ko da yake yadda lamarin yake, min qablihi, kamun a saukar da wannan alqur'ani, min qablihi, kamun saukar da alqur'ani nan, lamina al-ghafilina, baya cikin tunaninka. Wato abin da gafala, abin da bai zo cikin tunaninka ba, bai zo cikin hankalinka, zai na rafkar ban tuna ba. To kamun a saukar da wannan alqur'ani da wa'annan labarai ba sa cikin tunaninka ya Rasulullah.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Farkon kissar Annabi Yusuf alaihi salam, إذ قال يوسف لأبيه يا أبت, lokacin da Annabi Yusuf ya gaya wa babansa ya ce ya abati, ya babana. Malamai suna magana akan cewa ko lokacin shekararsa 12 ko 17 ya ce ya babana. Wannan ta da larabci ana kawo ta ne don girmamawa, kamar yadda ake ba ta uttani su ba ne, na girmamawa ne.
Ya abati, ya babana, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban, na yi mafarki na ga taurari manya-manya guda 11, washamsa wal qamara, na ga rana, na ga wata, dukkan su ra'aitu li sajidina, na gan su sajidina li, sun faɗi sun mini sujada. Wato farkon kissar, kamar yadda muka soma maganan Annabi Ishaq da Annabi Yaqub a cikin karatun da muka fito, shi Annabi Yusuf shine Karim ibn Karim ibn Karim ibn Karim, shine annabin Allah Yusuf kenan, dan annabin Allah Yaqub kenan, dan Ishaq annabin Allah, dan Ibrahim annabin Allah, kamar yadda ya zo cikin hadisi. To lokacin da kamar yadda muka kissanta, shi Annabi Ishaq wanda aka yi wa uwar gida albishir za ta haifi Ishaq har ma za ta samu Yaqub. Shi Annabi Ishaq da ya tsufa ya yi kusan mutuwa, a tukunna matarsa sai ta samu juna biyu, wanda juna biyun nan tagwaye ne guda biyu, da Isu da Yaqubu. To sai kamar yadda makaranta kwanan baya, sai matar ta Ishaq sai ta ji motsi a cikin tana gaurayawa, sai ta zo kusa da miji ta ce, mai gida, ka ji abin da yake faruwa a cikin nan nawa, sai shaninka da annabawa. Sai Annabi Ishaq ya ji Isu yana cewa Yaqubu, in ka kuskura ka riga ni fitowa, ni ba zan fito ta inda ka fito ba, sai dai in keta ko kuma in takarkare in kashe uwar tamu. To da aka yi haka sai Ishaq bansu sai ya roƙi Yaqubu, ya ce Yaqubu ya ji daɗin Ishaq Isu ɗin saboda mai shi Annabi Ishaq mai kishi ne, ya ji daɗinsa, ya ce kai Yaqubu kai haƙuri, ka ba shi dama ya wuce, kai ka biyo bayansa. To ce Isu ɗin nan wai an ishtiƙaƙinsa ne daga asa ya yi wa uwarsa yayya, tun da ya ce in an riga shi zai kashe ta, zai fito ta yanda duk yadda zai fito, amma ba za a riga shi ba. Sai aka sa masa Isu. Wannan kuma da yake ya biyo bayan Isu aka sa masa Yaqubu mai biyowa daga baya. Da suka tashi sai wannan ya samu farin jini wajen ubansa, mai shi Isu mai kishin nan wanda ya ɗauki halin babansa. Shi kuma Yaqubu wanda ji tausayin uwarsa, sai uwar ta fi son sa. Har lokacin da Annabi Ishaq alaihi salam ya tsufa, sai ya kira, ka zo ka je ka yi farauta. Shi Yaqubu yana dabbobi, amma Isu farauta yake yi. Sai ka je ka yi farauta ka samo nama ka kawo mini, ka gasa ka kawo mini, in maka addu'a irin tamu ta gargajiya wanda ubana ya yi mini, in maka ita. Shikenan da uwar ta ji sai ta ce, kai Yakubu, zo ka je ka yanko dabba a cikin dabbobinka mafi, ka zo wajen babanka cikin duhu inda yake zaune, ka ce baba gashi naman da kace in kawo zaka min addu'a, gashi na kawo. Ya kawo, da ya shafa sai ce to abin ba kaman Isu ba, kaman Yakubu nake ji a cikin duhu ne, ya riga kuma ya tsufa. To ya ci nama, yayi wa Yakubu addu'a, Allah ya baka ƴaƴa annabawa, Allah ya maka albarka, yayi masa addu'a da irin tasa gargajiya. Ya fita kenan an gama, sai Isu ya je, baba na kawo naman. Yace ashe ba kai ba ne, wani ya riga ta ba wanda ya riga ka, yaka yaka. To shikenan ya ce Allah ya baka ƴaƴa masu yawa, ƴaƴa masu hikima, ƴaƴa masu mulki. Haka ya masa addu'a ya sallame shi. To sai ya samu labari dai Annabi Yaqubu ɗin nan an masa addu'an aka yi wa. To ya sa shi a gaba yana neman halakar da shi. To da suka kawo ƙarfi, uban yayi kusan mutuwa, sai kai Yaqubu zan maka wasiya ka bar ƙasar nan, in ran da duk na mutu wannan mutum zai kashe ka, ka koma ka ƙaura ko ka can wajen Sham. Ya ƙaure koma can wajen kawunsa Sham, ya samu kawun nasa da ƴan mata guda biyu, ɗaya ana kiranta Layo, ɗaya ana kiranta Rahil. To sai ya ce yana son Rahil. Sai uban ƴan matan kawunsa ce sai ka mini kiwo na lokaci kaza. Ya masa kiwo, sai ya ɗauki Layo ya bashi, ya ce ai kawu ni Rahil ke so. Ya ce mu ba mu aurar da ƙanwa tun daga ya. Ya ce ni ko wannan ɗin nake so, to wannan dai na riga na baka, ya sai mu sake magana akan wannan ɗin kuma. A lokacin mutum yana haɗa ƴan mata ƴaƴan uwa ɗaya uba ɗaya ɗaki ɗaya, ba haramta ba. To shi kenan sai suka yi magana, sai ya sake bashi Layo ɗin, ita ba Rahil ɗin ƙanwar. To kowace ba ta baiwa, ita Layo aka ba ta Zulfa kuyanga, ta mata hidima, ta mata aiki. Ita Rahil aka ba ta Balha. To suka tafi suna zaune, Sai ita Layo ta samu ‘'ya'ya guda bakwai, guda shida ɗaya ta mata. Wayannan kuyangi guda biyu kowace ta samu ‘'ya'ya biyu maza, amma Rahil bata haihu ba. Har shekaru, har da Yakubu ya kai shekara wajen 91, sannan Rahil ta aihu, ta haifi da aka sa masa Yusufu. Sa masa Yusufu, sai yayi niyan zai koma ƙasar su yanzu kan tunda aka daɗe haka yanzu dan uwansa ya huce, zai koma ƙasar ubansa. Sai suka kawar suka dawo, sai tadda dan uwansa Isun nan hankalinsa ya kwanta, da ganinsa ya rungume shi, suka yi zumunta suka zauna lafiya. To sai aka haifi Bunyamin. Rahil din ta sake aihuwan yaro Bunyamin, to sai ya zama ajalinta a cikin aihuwan, ta bar wannan ya Bunyamin wanda ta haifa kanin Yusuf. To sai suka tashi saboda abinka da dama ya ce wannan ɗin ita yake so kawunsa ya bashi waccan. To duk hankalinsa ya koma ga maraici wajen ƴan ƙananan yara, ga kuma dama ita uwarsu aka fi so. To sai abin ya kama zuciyarsa na waɗannan yara ƙanana. Yusuf sai ya ce, sannan ya ce, baba na yi mafarki, me ka gani? Ya ce na ga taurari manya-manya guda 11 da rana da wata sun faɗi sun mun sujjada. Kar ka kuskura ka gaya wani, kar ka kuskura ka gaya wani, in ka gaya wani ka san shedan ba shi da kyau. Ga yadda tsakanin Habilu da Kabilu, to ba zai bar ku ba, kai dai kai shiru abinka, abin naka akwai magana ciki.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kai haka za ka musulunta ko? ما نقص عليك أحسن القصص ما أوحينا إليك هذا القرآن كنت من قبل من الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Yace ya ɗan ƙaramin ɗana, kar ka yadda ka ba da labarin wannan mafarkin nan naka wa ‘'yan uwanka, balle wani mugun nufi game da kai, ka san shaitan ba shi da kyau, shi kuma ɗan adam duk inda yake baya son a ce wani ya fi shi, balle ba ƙaramin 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 ƙaninsa a ce ya fi shi, haka ɗan adam yake. Ka san yadda yawa annabi Adam, ka san yadda yawa Habil da Kabil, kar ka gaya musu balle ya maka wani abin da ba shi da kyau.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Wannan naka akwai albishir da yawa a cikin mafarkin nan naka, amma kar ka gaya kowa cikin ɗan uwanka. Wato ma'anansa wa kazalika yadda ka gani a mafarkin nan yajtabika rabbuka, Allah zai zaɓe ka, Allah Ubangijinka zai zaɓe ka. Wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba wa kazalika yajtabika rabbuka wa yutimmu ni'matahu alayka wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atamma ala abawayka min qabli Ibrahim wa Ishaq. Ka gani kazalika a mafarkin nan haka Allah zai zaɓe ka, zai sanar da kai ilmomi na fassarar mafarki da sauran ilmomi na lugogi da sauran ilmomi na lissafi. Domin randa ya kai ya miƙa kansa wajen sarki ya ce, inni hafizun alim, ni ɗin nan da kake gani na iya bakunan mutane da yawa, na iya lissafi da yawa, na iya kaza da kaza, saboda haka ni ne ya kamata ka sani wannan aiki. Saboda ilmomin da Allah ya sanar da shi su ne suka gabatar a fadar sarkin Misra. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil hadith wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah zai cika maka ni'ima, ni'imar ta gare ka. Ma'anan cika ni'ima, Allah ya ba mutum musulunci Yana cikin jin daɗi har ya mutu ya faɗa cikin ni'imar lahira. Ni'imar duniya ta har ni'imar lahira shine tamamun ni'imati. Babban ni'ima Islam. To wannan ni'ima in ta har ni'imar lahira ya zama a duniya ka rayu kana musulmi, ka mutu kana musulmi, to ni'ima ta cika. Wato duk wannan abubuwa da suke faruwa wajen bayin Allah ba komai ba ne. Misali ka zo duniya ka gamu da talauci, ko ka gamu da rashin lafiya, ko ka gamu da bakin jini, ko ka gamu da wata damuwa, amma wannan abubuwa duk ba su raba ka da imaninka da addininka ba, ba wahala, ba komai, ba komai. Wata rana wani bawan Allah wani ya same shi a bakin ruwa a daji, shi kuturu ne, makaho ne, duk jikinsa miyaku, kuma gurgu ne. Sai yana roƙon Allah, Allah ka kiyaye bala'in da ka sa waɗansu bayinka, Allah ka kiyaye da jarrabobi wanda ka jarrabe su bayinka, Allah ka kiyaye da jarraba irin jarrabar da kai wasu bayinka. Sai mutum ya tsaya kallon mutumin, sai ya matsa kusa da ce, bayan Allah sannu, na ji addu'ar da kake yi, ni ko a gani duk bala'o'i ba ka, ga ka dai makaho, ga ka kuturu, ga jijjikinka miyaku, ga ka gurgu, wani bala'i ya kuskure ka har kake neman wai Allah ya kiyaye ka bala'o'in da ya sa wasu bayinsa? Kaje tafi ka bani wuri rago, me ya same ni? Ina da zuciyata cike da imani, ina da harshe na cike da zikirin Allah, me ya same ni? Me ya same ni? Don wannan jiki da muke ɗauke da shi ba buhun mutum ne, ba mutumin ba ne. Wai dan mutum buhunsa ya kece, hatsinsa ya zuba akan wani abu wanda ba sai me buhunka ya kece, amma yana kan wani tamfol ne haka buhun, sai hatsin ya zuba akan tamfol din, sai me? Ba sai kawo sabon buhu a sa ba? To saboda haka wannan jikin ba wai shine kai ba, jikin nan naka buhunka ne, kai din kana ciki ne. Domin in ka mutu sai a ɗauki buhun a tona rami a zuba buhun a ciki, kai ko ka tafi. Ba kai da kake nake ganin nan ba kai ne kai ba, kai buhunka ne. Ni ma da kake ganin nan ba ni ne ni ba, ni buhuna ne. Domin mutum ya yi bacci kamar ya mutu ne, idan mutum ya mutu kamar ya yi bacci ne. To amma sai in dai mutuwa ce, in an zo an girgiza ba bacci wani ai ya tafi, wanda ka sanin dai bai tafi ba gashi nan, ai ya tafi ya bar mu, a wanda ka dai bai tafi gashi nan. To ashe da nan mutumin buhun wancan mutumin ne. To aka mai da hankali ko yaushe aka ce kai gyara, to ka gyara wancan mutumin kamun ka gyara wannan. To cikan ni'ima dai mutum ya zama musulmi har ya mutu na musulmi, to ni'ima ta cika. Bayan wannan Shehu Mushe Ibrahim Kaula yake ta kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu an-nar, kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu al-janna. Yace kowane alheri in dai bayan sa wuta zaka shiga to ba alheri ba ne, ko kowane sharri ya same ka a duniya in dai bayan sa zaka shiga aljanna to ba sharri ba ne. Cikan ni'ima ka zama musulmi, ka mutu kana musulmi. Bayan kana musulmi in dukiya ta zo maraba da ita, kai aikin da Allah ya ce masu dukiya su yi. In sarauta ta zo maraba da ita, kai aikin da Allah ya ce sarakuna su yi. In talauci ya zo maraba da shi, kai aikin masu talauci su yi, shine haƙuri. In rashin lafiya ya zo, kai aikin da Allah ya ce ayi haƙuri. Wasbir inna Allah ma'as sabirin. To shine cikan ni'ima. Wa timmu ni'matahu alayka, zai cika maka ni'ima, zaka zama annabi, mursali, malami, masani, abun komawa zuwa gare shi, ko basarake mai farin jini, duk Allah zai maka wannan. Wato wata mu ɗin nan duk sai mun faɗi mun gaishe ka, albishirin wannan mafarkin ka kenan. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil hadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama tamma abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq. Kamar yadda Allah ya cika wannan ni'ima akan iyayenka guda biyu Ibrahim wa Ishaq, kakanka wato na farko Ibrahim kenan, da kakanka da ubanka ma'aifinka, shi ai ma'aifina, wato shi Yakubu ne yake magana yanzu, kakanka ma'aifina da kakanka ma'aifin ma'aifina Ibrahim wa Ishaq, yadda Allah ya yi musu annabci da manzanci, kai ma zai maka annabci da manzanci. Wa Ishaq, inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, alimun masani ne, hakimun gwani ne.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Ubangiji ya ce na rantse da zatina, haƙiƙa laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun, akwai wasu abubuwan mamaki masu yawa Fi Yusuf, a cikin sha'anin Annabi Yusuf, wa ikhwatihi, da ƴan uwansa. Wato babban mamaki dai tukuna, ga wani mutum wanda aka haife shi a Makka, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa yin baƙon malami ba, bai taɓa jin wani labari ba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Zai ba mu wannan labari tun daga farko har ƙarshe, shi zai ba mu wannan labari. Wannan babban abin mamakin kenan. Kuma za a bi da ɗaya ɗaya da ɗaya da aji abubuwa da suka faru tsakanin Yusuf da ƴan uwansa har zuwa lokacin da za a ce rabbi qad ataitani minal mulki. Ayatun, akwai abubuwan mamaki, lissa'ilina, tambayar labari. In sarakuna ne suke tambayar labari su zo cikin suratu Yusuf, za su ji yadda sarauta take. Idan mata ne, idan samari ne, idan ƴan uba ne, in malamai ne, duk za su ji labarin komai da komai. In ciniki ne, duk wannan sura za da mutum. In hilar zaman duniya ne da makircin mutane masu makirci, duk wannan sura za ta karantar da mutum.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Wato mun riga dai mun faɗa cewa uwar gida ita Layo tana da ‘'ya'ya guda bakwai, guda shida maza, ɗaya ta mace. Ita kuyanga Zulfa tana da ‘'ya'ya maza guda biyu, ita Balha tana da ‘'ya'ya guda biyu, wato sun zama ga shida ga huɗu, sun zama 10 kenan. Ita kuma Rahil mahaifiyar Annabi Yusuf tana da ‘'ya'ya guda biyu, Yusufu da ƙaninsa Bunyamin, wanda a garin aihuwarsa ta rasu. To sun zama kenan guda 12, in banda Yusuf guda 11. In qalu la Yusuf wa akuhu, lokacin da ɗan uwan suka ce wallahi mu yadda muka gane Yusuf da ƙaninsa ɗan ƙaramin nan Bunyaminu ila abina minna, mu ya fi son su akan mu, wa nahnu usbatun. To abin mamaki, yaya mutum zai ɗauki ƴan ƙananan yara ya manna su a jikinsa da zuciyarsa, ya fi son su akan mazaje wanda suka isa su yi aiki su komai? Wannan usbatun, mu jama'a ne. Da Larabci daga mutum 3 zuwa 9 ana kiransu rahadun rahadun. In sun kai 10 zuwa 40 ana kiransu usbatun. Mu jama'a ne, ga mu fiye da 10, amma duk da haka wai ya fi son a waɗannan ƙananan yara guda biyu, ga mu wajen 10 da wani abu in an haɗa da matacca. Wannan usbatun na abana la fi dalalin mubin. Amma haƙiƙa baba yana ya yi kuskure. Baba dalal da Larabci ana fassara shi da abubuwa iri-iri, kamar waje da dalan fade, ba za a ce ne ka kana ɓatacce ba, a'a, ba za a faɗi haka ba, domin an tadilla ihdahuma fa tadhakkara ihdahuma al-ukhra. Duk abin da bai zo cikin tunaninka ba, wato kai baka cikin sanin abin, ka kuskure sanin abin. To a nan suna so su ce baba yana cikin kuskure ne, da ya yi tunani mu guda 10 ɗin nan har da ‘'yar uwanmu mu 11, ya kamata ya fifita maka wa'annan ƴan yara guda biyu wanda su ne ƙarshen aihuwarsa. Amma yana cikin kuskure bayyananne da ya fifita ƴan waɗannan guda biyu ƙanana, ya bar mu ya ware mu. To kuma an ga an faɗi larurar da su ne ƙananan ƴaƴansa. Ka san tsoho ya tsufa, yadda yake tausayin ƙananan ƴaƴansa ba kamar yadda yake ya ba. Kuma ainihin sun zama marayu, uwarsu ta rasu, sai a ƙara soyayyarsu saboda wannan larurar da ta same su. Abin da ya kawo wannan rigima kenan. Inna abana, haƙiƙa babanmu, da fi zarari, yana cikin kuskure, mubinin, bayyananne a cikin soyayyansa na wannan ƙananan yaya guda biyu da kuma mu manya guda 10 har da ƴar uwanmu, da ya nuna kamar waɗannan guda biyu sun fi soyuwa gare shi.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Inna abana lafi dalalin mubin. Yusufa aw itrahuhu fi ghayabatil jubbi yaltaqitu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Shawara tana nan tana bugawa dai, shawara tana nan tana bugawa dai, har ta kai su ga maganinsa muka Mu kashe shi. Uqtulu Yusuf aw itra'uhu fi ghayabatil jubbi, ko mu kashe shi ko kuma mu kore shi ya bar ƙasar nan gabaki ɗaya, ko mu jefa cikin duhun rijiya. Ha? Ha? Uqtulu Yusuf aw itra'uhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Suka kawo shawara a kashe shi ko kuma a kore shi wata ƙasa inda ubansa ba zai ƙara ganinsa ba. Wato sai Yahuza daga cikin sai ta a'a, kisa zuba ba kyau, gashi dan uwanmu ne, ko da yake ga yadda abin ya faru, amma lalle kam kisa ba kyau, ai dai wata shawara, amma kashewa ba kyau. A yutrahu ardan, ko ku jefar da shi wata ƙasa mai nisa, yakhlu lakum wajhu abikum, in kun yi haka ko rasar da shi a duniya, to ai ubanku in baya ganin sa za ku gane fuskar babanku. Ko sani ba a lokacin ne ma baban nan zai rikice kowa ma balle su, in an rasa shi kuka zai ta yi saboda tajalliyat. Ubangiji yana tajalliyat iri iri. Idan ya turo wani tajallinsa akan wani abu, ko ɗa ko mace ko aboki ko wani abu, to dole ne sai abin ya bayyana da tajallin nasa ne. Haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin matansa ya fi son Aisha. To sai Allah ya yi kishi, abin da munafukai suka yi mata ba a taɓa wata matar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda kishin ɗaukakan soyayyar nata aka sa mata aka jefe da hadisul ifki. Shi kuma Yaqubu ya tsananta son Yusufu, sai Allah ya jarrabe shi ya kori Yusufu shekaru ba a ganin sa, ba a san ma inda labarin sa kuka saboda kishi Allah ya masa wannan. Ibrahim ya haifi ɗansa bayan ya tsufa, da Allah ya ga yana son sa har ya ɗaga soyayyarsa, sai Allah ce ka yanka shi. To da yayi wani abu wanda ba abin da Allah yake so ba, to da sai ya zama an yi laifi, abin da annabawa ko ba sa yi kenan. Bai ce ko ba, sai ya ɗauki wuƙa kawai sai yanka ɗan. To saboda haka Allah yake jarraban bayansa, duk abin da kake so in ka tsananta soyayyarsa to Allah zai jarrabe ka ciki. Sai dai in kai mutumin duniya ne wannan, kuma ko mutanen duniya haka Allah yake jarraba su da abin da suka sa a gaba suke suna so. Duk abin da ka zaku da shi sai jarraba ta bullo a cikin sa. Uqtulu Yusuf aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, idan kun kashe shi ko kun kore shi ya bar ƙasar nan ya daina gani, to za ku samu fuskar baban za ta fuskar baban ku, za ku samu fuskar baban ku ta warware, ya zama ku kaɗai ne cikin fuskar sa, baya ganin wancan balle ku ga bambanci. Wata kunun badi qaumin salihin, daga baya kuma sai ku tuba, ku tuba wa Allah, ku zo wajen babanku ku riƙa masa abubuwa masu daɗi yadda zai kwantar da hankalinsa. Abin da za ku yi kenan. Suka faɗa wa junansu wai su yi haka, amma Yahuza da ce ni ban yadda da maganar kisa ba, kashewa kan ban yadda ba, sai dai a san dabarar da amma ban da kashewa.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه السيارة إن كنتم فاعلين. Wani daga cikin ƴan uba ɗin shine malamai suka ce sunansa Yahuza daga cikin 11. Kana qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa, ni da bai yadda kashe Yusuf ba, kada kashe shi. La taqtulu Yusufa wa alqu fi ghayabatil jubbi, sai dai ku jefa cikin duhu rijiya. Yanta kibo babu sayyarati, wata kila in bai mutu a cikin rijiyar ba, waɗansu masu ɗiban ruwa matafiya in sun zo watan sa tsince shi. In kuntum fa in kuka dai ba yadda kun yi ko kashewa ko jefarwa, to ni ban yarda kashewa ba, sai dai a jefa cikin rijiya, watakila waɗansu matafiya su zo su tsince shi su tafi da shi su raba babanku da shi. In kuntum fa'ilin, in hakan za ku yi.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. To sun yanke wannan shawara a tsakaninsu da junansu ƴan uba ɗin. Sun gama wannan shawara domin sun ji labarin mafarkin nasa kuma sun ga yadda yake wajen babansa. To sai aka yanke shawara dai ba abin da za a yi sai wannan. Da aka yanke shawara sai suka ce ya baba ma naka la ta manna ala yusufa wa inna lahu lanasihun. Me yasa ne baba ba ka amince mana Akan sha'anin Yusuf, muna ganin kamar baka yarda da mu ba tsakanin mu da Yusuf, baka amince mana ba. La ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Mu ko fa masoyansa ne, masu masa nasiha ne, dukkan alheri muna nema masa, dukkan sharri muna kore masa, mu masoyansa ne. Muna ganin amma duk da haka baka amince mana tsakanin mu da shi ba. Me yasa haka ne? Ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Arsilu ma'ana gadan, gobe dai da shi inda za mu tafi daji wurin kiwo, wurin wasannin guje-guje da tsalle-tsalle, domin suna yin wasannin koyon harbi, suna yin wasannin guje-guje da tsalle-tsalle. Arsilu ma'ana, ka tura shi gobe, ka sake shi tare da mu gobe, gadan yarta'i wa yal'ab, ya je ya ci ‘ya'yan itace, mu yi kiwo da shi, kuma ya yi wasa mu dawo, ya yi wasa mu dawo. Wa inna lahu lahafizun, wallahi za mu kiyaye shi, ba abin da zai same shi baba.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Wato tun zamanin da dole ne mazaje su bambanta tsakaninsu da mata, wato su training na yaƙi. Saboda haka ne kuke jin annabawa za su je daji su yi wasan guje-guje da tsalle-tsalle, narta'i wa nal'ab. Tun za haka ake yi. Saboda haka zamanin da ana yin yaƙin nan da mashi, da kibiya, da takwabi, da sanda. To zamanin mu yanzu an wuce yaƙi da waɗannan abubuwa. Zamani ana koyon kokuwa, koyon dambe, koyon shaɗi, duk maganin wato in kun je wurin yaƙi in ka iya kokuwa, in makami ya ƙare to kokuwa tana nan. In kai kokuwa da kafiri sai ka kada shi, ka murɗa wuyarsa kashe shi. Haka dambe, ka san makasa inda zaka buge shi, haka kafa ka inda zaka buge shi ya faɗi. Haka shaɗi, idan wani ya zabgawa bafulatani abin duka ya buɗe ido, shi bafulatani ya zabga masa abin duka gaba zai yi, to zai wuce ya kama shi, dama bai saba duka ba. To saboda haka waɗannan wasannin duk ana koyon su ne saboda yaƙi da kokuwa. Da kuma to yanzu wasan ƙwallo da ƴan boko suke yin nan shine ya gaji wannan wasannin na koyon yaƙi. In dai yaƙi farlu kifayatin ne akan musulmi, to koyon dabarun yaƙi ko farlu kifayatin ne. Makarantun da muke da su a Najeriya guda uku ne. Akwai makarantar Alƙur'ani, ‘yan sunansu gaddawa. Akwai makarantar ilimi, ‘yan makarantar sunansu ɗalibai. Akwai makarantar boko, sunan ‘yan makarantar ‘yan boko. Shi in an tashi neman sojoji da ‘yan sanda da immigration, makarantar alaramma ake zuwa ko makarantar akaramakallahu ake zuwa ko makarantar ‘yan boko ake zuwa? Eh, to shi kenan dole ‘yan boko su yi wasan ƙwallo. Dole kenan su su yi wasan ƙwallo don su koyi yaƙi, tunda a cikin su ake ɗiban mazaje. Idan ba su koyi yaƙi ba, ba su koyi guje-guje da tsalle-tsalle ba, sun zama kamar mu limamai, kamar mu alarammomi. In an ce har mu ne za mu tashi ko mata ko sarakuna, ba mu iya ba. Ta amma su sun iya. Wasan guje-guje da tsalle-tsalle a wurin ƴan boko farlu kifayatin ne, farilla ne na al'umma wanda suke ɗaukewa al'umma, ma banda wasa da sallah a wurin. Lalle a yi sallah kamun a tafi ƙwallo, a yi sallah in an dawo da ƙwallo, a yi sallah, banda wasa da sallah. Amma wasan ƙwallo dole ne a koyi ƙwallo.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.